Haka ne, muna gida.
To,
Mukan dai fita a Kano, amma dai ba na fita yawanci sai yamma ta yi haka briefly kaɗan zaga sai ka dawo gida.
Ok, watakila ko a ɗan fita a sha iska, ɗan motsa jiki. To ya yanayin al'umma yake a Kano ɗin tunda kana birnin Kano, musamman ma da yake a kwanaki biyun nan an samu waɗanda suka riga suka kamu da wannan cuta har ma yawan su ya kai uku?
To alhamdulillah, za a ce tun kafin ma dai a ce an samu wasu wanda suka kamu da wannan cutar. Gaskiya mutane sun zama masu biyayya, an yi ƙoƙari. Za ka ga cewa an ka fita babu mutane sosai akan hanya, duk da dai ana harkoki kamar na cinikayya.
Haka.
Tunda dole wasu za su fita a nemi abinci, a siyi magunguna da sauransu. Gaskiya taro dai baya yiwuwa kamar yadda ake yi a dacen baya. Ma'ana kenan mutane sun fahimci akwai matsala kuma dole su ɗan ɗauke kafa su dinga zama a gida.
Wato kamar taro wajen ɗaurin aure ko kuma irin yadda ake zaman majalisa da makamantansu.
Eh, to gaskiya irin wannan ma an rage sosai, saboda ko da ɗaurin aure ne sai dai ka ji an ci an yi ɗaurin aure, ba za ma ka san an yi ba.
To sai dai kawai a yi shi ƙasa-ƙasa, watakila ko waliyai su haɗu lokaci guda kawai a ɗaura auren ba tare da an aike da goron gayyata waje ya cika da jama'a da sauransu ba.
Alhamdulillah, haka ake yi. Tunda dai rayuwa dole ta ci gaba, so hakan da ake.
Sai dai kawai dai ɗaukar matakai na gaggawa na kare kai da ya kamata a ce an yi.
Ƙwarai.
To madalla. To bari mu dubi masana'antar ku ta Kannywood. Kusan kamar yadda na faɗa tun a shimfiɗar shirin, ko da dai mun ɗan samu karkatsewa ta tafiyar wannan shiri, masana'antar ku ita ma tana ɗaya daga cikin abin da wannan matsala ta shafa. Kamar a taƙaice, wani irin tasiri ita wannan annoba ta coronavirus ta yi akan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
To kamar kowace masana'anta dai da take duniya, mu ma ta shafe mu, saboda na farko ƙungiyoyinmu gaba ɗaya sun turo takarda akan duk wani abu da ake na harkar yin fim a dakatar da shi, kuma an dakatar da
Wato a hukumance tantani aka sanar da ku.
Haka ne. Sannan kuma baya ga haka, kamar nuna fim da ake a sinima da sauransu, shi ma duk an dakatar, tunda dole wuri ne na jama'a, wuri da za su a ce jama'a sun taru.
Haka.
To wannan zamanin da ake ciki dole a kiyaye. Ko da ma baka kiyaye ba, ka yi yunƙurin dai ka nuna fim ɗin naka, ba zai yi tasiri ba. Dalili ko shine mutane da dama gaskiya ba zuwa za su yi. Kaga saboda haka haƙuran shine ya fi alkhairi.
Ka ga ba ka shiga sinima kawai ka kunna fim, sai dai kujeru watakila da 'yan tsirarin mutane da ba su wuce biyu, uku, huɗu ba a ce an zauna ala, kaga babu wani hikima a ciki.
Ƙwarai.
To da yake an turo muku an ce ku dakatar da shirya fina-finan, kamar ya kuka ji lokacin da aka turo muku da wannan sanarwa?
To abin da ya ba daɗi, dan in kana cikin sana'a aka ce ka dakata, dole ka ji ba daɗi. To amma kuma abin duba a nan gurin shine duk abin da ake ana yi ne ba don komai ba illa saboda lafiyar mu gaba ɗaya, kowa ya kasance ya kare lafiyarsa. Iya daidai gwargwadon da zai ƙoƙari yayi.
To idan muka dubi yanayi na shirya fim, tun da dama keɓewa ake watakila a wuri guda kamar yadda ake kira location, da su jaruman kamar ku kenan da kuma produsoshi da daraktoci. Shin baka ganin cewar idan watakila aka ɗauki matakai harkar za ta iya yiwuwa ba tare da an ce an dakatar da ita ba, duk da cewar akwai wannan larura?
Eh to, za ta iya yiwuwa ta wata sigar, wata sigar kuma ba ta iya yiwuwa ba, saboda shi gundarin ɗaukan shirin fim ɗin kankin kansa ana samun mutane kamar guda 50 ko sama da haka. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma, wato wannan ba da tazarar ta fuskar mu'amala da mutane, wato social distancing, zai zama yana da wahala, saboda abu ne dole sai ka ɗauki kaza ka miƙa wa wane, wane ya miƙo ma kaza ko wani abu. Saboda haka dole akwai wannan cuɗanyar. Kuma da yake ana cewa mutane su kiyaye taɓa gurare wanda mai yiwuwa wanda yake da wannan cutar in ya taɓa gurin, wane ya taɓa, wane ya taɓa, kaga za a iya samun matsala. Saboda haka don wannan dole ne a kiyaye.
To kuwa tun da an riga an kai ga wannan gaba, kun yanke hukuncin cewar gwara a jingine harkar shirya fina-finai ɗin. To ga wata tambaya daga Presido da yake cewa lokacin zaman gida, wato wannan yanayin da ake ciki, waɗanne irin waƙoƙi ka fi sauraro?
Lokacin zaman gida? Wani abun mamaki shine ɗan wannan zaman da muka yi, ni na fi sauraron waƙoƙi na baya kamar wadda su Abubakar Sani, su Nazifi Asnanic, su Mahmud Nagudu, su Yakub Muhammad suka yi mana a wancan shekarun.
Duk yawanci kamar su nake ta ɗaukowa yanzu nake saurara, nake kuma kallon wasu daga ciki da yadda muka yi su.
To ga Fatima Abubakar Sadiq ta ce, Malam Ali Nuhu, ya kake coping da COVID-19?
To, COVID-19 ina ƙoƙari in ga cewa na yi zauna a gida. In fita ya zama dole sannan in fita. Idan kuma na fitan, ina kiyaye irin guraren da nake shiga da kuma yadda nake cuɗanya. Saboda ba fata kake wa kanka ba, kuma birnin da muke ciki Kano, banda 'yan kwana 2 zuwa 3 da suka wuce ba a taɓa samun case ba sai 'yan kwana 2 zuwa 3 suka wuce. Amma dole dai kai hatara kuma ka kiyaye, ka maida wannan ƙoƙarin kare kanka ɗin ya zama ɗabi'a taka.
To bari mu je ga Ibrahim na gaskiya da yake cewa, masha Allah, na ji daɗi da kai wannan tawakkali. Wato tawakkali kenan da wani ibtila'i da Allah ya kawo mana, shi ne ke cewa cikin gaggawa muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i. Bari kuma mu je ga wani sabo, tun da wannan fata ya wani kuma da yake cewa, wai shin Ali Nuhu, ko iya kuke ji ne? Ita ce ta sa to Ferona nazi tafi da kenan.
Eh, to ai yadda kowa yake ji haka muke ji. Abin da ya ba daɗi, amma tunda Allah ya kawo shi babu yadda za a iya. Kawai sai dai mai fatan wucewar shi lafiya.
To shi kuma Alhaji Muktar yake cewa, assalamu alaikum Ali Nuhu, tambaya ta a gare ka ita ce akwai mutane da dama da ke cikin wannan masana'anta waɗanda su ma ranar da suka fito ranar ce za su samu abinci, kamar wani tanadi aka yi wa irin waɗannan?
Alhamdulillahi, irin wannan mutanen suna daga cikin irin mutanen da na zayyana. Wanda kafin ka ci bari ka je ka yi wata kyauta ta bajinta, ya kamata ka fara tuna su. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado wasu daga cikin mu suna iya bakin ƙoƙarin su kan irin wannan. Sannan kuma yanzu yadda azumin da yake tunkarowa, akwai wasu daga cikin mu, har da ni kaina, wadda dama a wasu daga cikin abokan sana'ar mu wanda kasancewa samun su bai kai yadda za su ci su sha yadda ya kamata ba, duk ana ba su tallafi, ba wai ma sakamakon wannan annobar da ta kunno kai ba, tun kafin wannan lokacin. Kuma yanzu ma haka akan bakan muke, daga wannan satin da muke ciki yanzu muka fara zuwa satin gaba, da yawan su za a ba su agaji da kuma taimako. Amma dai abin da ke faruwa shine kowa yana yin nashi ne daidai gwargwado yadda zai iya.
To ga wani 01 Elder haka dai handle ɗin nasa yake cewa, shin akwai wani sabon nazari da ya zo maka game da rubutu a wannan hutun? Ina kyautata zaton yana tunanin watakila ko rubutun labari na fim ko kuma wani abu da ya danganci haka.
Eh, to akwai gaskiya sabon nazari da ya zo akan rubutun labari. Kuma ina nan ina aiki a kansa, saboda wani abu da na gane shine ɗan zaman da aka yi ya sa wasu aidiyoyi sun zo min da dama, wadda kuma Allah ya yarda zan yi aiki da su nan ba da daɗewa, insha Allah.
To masha Allah. To bari mu ɗauki tambaya ta ƙarshe kafin mu yi sallama. Wani ke cewar kwanakin baya can ka halarci wani taro a Legas, shin da ka dawo ka killace kanka?
Bayan killace kaina har da gwaji sai da na yi wa kaina.
To bayan killace kan ma har gwaji aka yi.
Eh, na kuma tabbatar da cewa lafiya ta lau, sannan na ci gaba da mu'amala da sauran jama'a.
To madalla, to kafin mu naɗe shirin gabaki ɗayansa, menene kiranka? Ko kuma ga wata tambaya yanzu nan da ta shigo, bari mu ansa ta a gurguje tunda ta shafe mu ta shafe ka. Wai shin DW Hausa da kuma kamfaninka na shirya fina-finai, wai za ku haɗa gwiwa wajen shirya fim?
Eh to, in DW suka buƙaci mu haka, a gurguje za a yi, me zai hana, musamman ma akan abubuwan da suka shafi rayuwa da ake, wato social issues. Zan so a ce mun yi irin wannan su.
To ya yi daidai, to da fatan mai wannan tambaya ya gamsu. Cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, kamar wace faɗakarwa za a yi wa jama'a tunda an samu wannan gaba, musamman ma dai idan aka dubi wannan larura da ake ciki ta COVID-19?
To, da Allah, ni dai kira da zan yi ga jama'a shine dan Allah maganar zama a gidan nan a daure. Da wahala na sani, amma a daure a zauna a gida. A rage cuɗanya. Idan ya zama dole sai a yi, amma in bai zama dole ba, da Allah mu kiyaye. Saboda me? In babu lafiyar nan fa ba abin da za mu iya yi. Sannan kuma yunƙuri da kuma ƙoƙari da gwamnati take yi ta wajen wayar da kan mutane, da Allah mu tsaya mu saurari gwamnati. In suka ce a yi haƙuri ka a fita sai zuwa lokaci kaza, a yi haƙurin, yana da muhimmanci sosai. Baya ga haka kuma lambobin nan da ake bayarwa, da zarar an ga alamu na irin wa'annan cututtukan da makamantansu, don Allah a yi sauri a garzaya A kira wa'annan lambobin domin neman.